Kaga dai yanzu halin da muka shiga, kaga bakan wahala yanzu da muka ci kafin a shawo kan wannan al'amarin. Don haka daga yau ya kamata a ce ka san kalan mutanen da za ka yi hulɗa da su. Ba wai kowanne kwashe-kwashe ba. Ka kula don Allah. Kai dai yanzu mu dai wuyan muka ci tattafiya da jikinmu ko, kai kuma kai jiki ya fi kunne gaya maka. Kai ka san me ka ji.
Ai Umma, gaskiya ma na gane rayuwa. Saboda mutum baya gane rayuwa sai abu ya same shi.
Na.
Umma, rayuwa ce ba a gane mugu a riga.
Gaskiya ne.
Mutum sai Allah. To amma insha Allah Umma, ni yanzu ba ruwana da kowa. Ni ba zan riƙa shiga al'amarin mutane ba.
Na ruwanka da su, to me za su yi maka? Me za ka yi musu, me za ka yi maka?
Gaskiya.
In me ƙauna ka ranar da za ku yi duka a duniya ne, in kun je lahira fa ba uwar da za ku yi kowa. A duniya ne kai masa rana ya maka, duk wanda ya ga ba zai iya ba ya tafi.
Gaskiya.
Haka ne Umma.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya kiyaye gaba. Mero, ni zan koma gida.
Ba Umma za ki tafi?
Tafiya zan yi Mero.
To Umma.
Ni na sa
A ga takalma ne.
Wannan fanka ina kuwa.
Shi ne ai Umma, wai can dama kika aje ta.
To ni na ruɗe na ɗauka ma babu shi. To Allah ba mu Allah ya kiyaye
Allah ya kiyaye. Gode madalla. Mero, Mero ta dan Umma.
To.
Dan Umma na Mero.
Yau kuma.
Gaya mun me kike so ki ci a gidan duniyan nan ko kuma me kike so ki sha in kawo miki. Buri na in faranta miki.
Sharaban duniya da ai yarai.
To ai yanzu ne na gane kina ƙaunata. Kin san ita rayuwa mutum baya gane masoyinsa sai abu ya faru. Gaya mun me za a kawo.
Ikon Allah. To ni ka san me nake so?
Sai kin faɗa.
Naman kai kawai zaka kawo min.
Haɓa dan naman kai yanzu zan tafi rijiyar lemu gurin Malam Muhammadu. Kake da.
Allah Ubangiji ya tsare a dawo lafiya.
Ai ina gaya miki an gama. Yanzu nan za a kawo miki shi insha Allah.
Oh, ikon Allah shikenan ya riƙe insha Allah. Ai ya dai fi maka. Amma mutum sai ka ce shi yayi kansa.